Hello? Na zo kai nake ta jira tun ɗazu. Da Allah kai sauri ya ƙaraso. Ya za me za ka bani in gaisa? Tun yaushe nake cewa ka turo min da kuɗin nan, amma baka turo min ba sai da na zo yanzu da kaina.
Amma ina gaya maka mota ce bata shiga ba ko? Mota ce bata shiga, shi yasa ban wannan ɗinka ba. Amma kai haƙuri, yanzu ma aikin fa nake ba, aikin ma fa nake yanzu ba.
Ka san yanzu haɗarin da nake ciki?
Yanzu ba aikin fa nake ba, aikin ma nake yanzu nan. Ka gani? Aikin ma nake shi.
Ni za ka gaya ka ce kayan bas tun yaushe na kawo ma kayan ka bani kuɗi na ka ki ka bani. Yanzu ka sa matan nan tun kafin ta zo daga Nijar yanzu nema na ake, babu inda ba ta saba a neme ni. Yanzu ya dace kenan, yayi daidai.
Ina aikin ka fasa min waya?
Wayan mai dan na fasa kuɗi na fa.
Amma na ce maka ai kayan ne ba su shiga ba ko? Kayan ne ba su shiga ba shi
Na wayar ka ba su shiga ba, tun yaushe na sai dama da motar nan baka aiko min da kuɗin nan ba.
Kawai.
Ka gani? Hajjaji ce yanzu take kira na. Hajjaji ce.
Mana.
Hello Hajjaju. Hajjaji, ai na shiga matsala ne. Tashi tai da ni Hajjaju. Yanzu ina station, ga ni ga 'yan sanda. Eh, ga ɗan sandan nan.
Hello? Hello? Ba ji.
Kaga irin abin da nake gaya ma.
Yau ga abokina, abin da ya sa na kira ka nan gefe don mai magana shine wannan motar tana Abuja a halin yanzu, kuma kwamitin garejin nan inda muke ajiye ake kunce-kuncen mota ake pieces ɗinta sun ce a yi bincike akan motocin da ake shigo da su. To wannan shine dalilin sa na ce bari na kira ka gefe na sanar maka da cewa wannan mota ta Abuja a yanzu.
Kallanin ka gani? Ka saka idonka cikin idona. Wallahi cikakke ne ni, tantiri ne ni. Wallahi akan motar nan in ban sa an batar da kai ba, an ɗau mugun mataki akan ka, Allah ya tsina.
Da nake so da kai shine yanzu idan kana ganin zance na aiki ne, gobe mu je Abuja, in yi so kai sai ka tsaya gaban yan kwamitin ka ce musu wannan motar taka ce, idan sun gama binciken sai su baka kayanka.
Baka san ni ba ne.
Ka ce kai shege ne.
Kai, kai, zo nan. Kai wane irin mutum ne wai? Yanzu ma dai a taƙaice daga ina kake?
Ai daga nan baya ne.
Wane irin daga baya? Yanzu nan na shiga na fito daga gurin Hajjiya, ta ce mun yanzu ma baka kwana a gidan. Ina kake zuwa ne? Lafiya lau, ina gajiya? Lafiya lau. Wai me yake faruwa ne? Kai, duk na ga ka canja halayyarka. Ka rasa ci ne a gidan nan? Ka rasa sha ne? Ka rasa sutura? Ka taɓa biyan kuɗin makaranta da kanka? To wannan wace irin rayuwa ka je ka ɗauka wa kanka? Yanzu nan muke yin hira da Hajiya, wata mata ma ta zo neman ka. Hajiya ta ce zuwanta na uku kenan. Me yawa haɗinka da ita?
Yaya, wani ɗan business ne muka, yaya dama wani business ne muka yi ita. To kuma ban cika mata ragowar kuɗin ta ba, kwana 2 ba ni da kuɗi ne, shi yasa.
Bashi? Me ya haɗa ka da bashi? Ina maka faɗa ba baka ji ko? To billahi lazi la ilaha illa huwa ka shiga taitayinka. Kana ji na ko? Yanzu kai sauri, Hajiya tana ciki tana jiran ka. Ka tsaya kana ta wani doro, kai ba kunkuru ba sai wani doro kake na
An jima.
Yaran zamani, kaji ka zo kana iya ƙoƙarinka amma yaro ba zai wannan ba.
Yawa, Hafizu. Yawa, to fito da Allah. Me ya faru?
Barka dai, an wuni lafiya?
Lafiya.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Na zo wurin Dini Boy ne.
Lafiya, malam?
Ana lafiya kalau wallahi, an wuni lafiya?
Lafiya Alhamdulillah.
Ya ayyuka? Na zo wurin D-Boy ne.
D-Boy?
Eh, D-Boy ba?
D-Boy?
Eh, D-Boy.
Waye kuma D-Boy a nan gida?
Dini to.
Au.
Dini.
Au, Dini kuke cewa D-Boy?
Eh.
Kai abokin shi ne? To abin da nake so da kai, kwana biyu na fuskanci Dini fa ya canja wani yanayi. Gaskiya duk yadda aka yi, daga ganinka akwai wani abu kai ma da ka sani wanda kuke aikatawa. Wai me yake faruwa ne? Ina so ka sanar da ni.
Ba komai wallahi, ba komai.
Kai.
Kawai dai dama na zo karɓar wani saƙo ne, ba komai.
Kai, kar ka gaya min wata magana. Menene yake faruwa tsakanin D-Boy? Saboda kwana biyu Hajiya ma ta ce min baya kwana a gidan nan. Kuma gashi dai yanzu yanzu ka zo tafiya da shi.
Ba komai, daman saƙo ne na bashi shekaran jiya, na ce aje mun, saboda mun a wurin mai Indomie na ɗan jin bacci, na ce aje mun a gida.
Jeka, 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 jeka.
Sai an jima.
Jeka.
Huta lafiya.
Kai. Wannan
Ta gaji ƙwace.
To.
Mugun shiri ne, ba kawai don farar ba. Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba. Mai rai za ya fantama, kogi za ya tsinduma, shi rai har da lafiya ashe ba su tabbata ba. Mai kaki yana ocaɓe, hannu yake sassaɓe, makaho yana lalube, idonsa bai ganta ba. Ƙarshen ado cancaɗi, marashi yake yin siɗi, macuci idan ya nufe ka da cuta ba zai fasa ba. Gaji ƙwace, mugun shiri ne, ba kawai don farar ba. Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba. Mai rai za ya fantama, kogi za ya tsinduma, shi rai har da lafiya ashe ba su tabbata ba. Mai kaki yana ojabe, hannu yake sassabe, makaho yana lalube, idonsa bai ganta ba. Ƙarshen ado cancaɗi, marashi yake yin siɗi, macuci idan ya nufe ka da cuta ba zai fasa ba.
A tutso kai gaba ɗaya haka?
Ba ka da matsala.
Ba wai ba ni da matsala ba, baby. Baby, ba wanda zai shigo?
Gidan nan fa ni kaɗai ce, ba kowa, ni kaɗai ce, su kiran ka. Kai abin da ka ga dama, ni kaɗai ce. Shi da in ya tafi ban ganin sa. Wallahi su kiran ka, ni kaɗai ce a gidan nan.
Wai to ina yake zuwa?
Kai dai bari sakarai. In ya tafi Ibadan, Legas, wai shi ya je aiki, ya je kaya, ya kai kaya, ya yi waye.
Bai da hankali wallahi. Ai ya bar kaya a nan. Ga kaya wai la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi. Wallahi ba da mu samu mu tsalle kakar in je daga nan in kawo. Dan na daɗe wallahi ne ki ji zirr. Haka nake wallahi yadda ka san na yi fitsarin kwance. Wallahi baby. Amma baby, wannan miji naki da baki a gida ba shi da hankali. Bai san me yake yi ba. Ai cikakken namiji gware da sake ko a amalanken shanu ne ya tafi da ke. Wallahi in mata ta ce ki kafa ta kafa ki, duk garin da zan tafi ba ran riƙe hannunki mu tafi.
Kai.
A'a, to in tafi in baki wani ga ma shi da dan lallabo zan lashe arziki. Wannan gu malam kwashallo kenan. Ai kale ka gun nan wallahi gware ka fa.
Kai dai yanzu kwantar da hankalinka, mu shiga daga ciki.
Sun shiga daga ciki baki da matsala.
Kai fa baka da matsalan komai cikin gidan nan, ni kaɗai ce na gaya maka. Ba kowa, shi ma ba yanzu zai dawo ba.
To, kai, haula wala quwwata. To.
Hello? Sweetie, ya kake? Wani irin motsi kuma? Ni kaga irin abun nan naka da bana so. Ni kaɗai ce fa a gidan nan, ka san ba yara gare mu ba, ni kaɗai ce. Ba wani, ba kowa a cikin gidan nan, ni kaɗai ce. Kaga ma bacci nake ka tashe ni. A'a, ba kowa. Ina bacci ne, ringin ɗin wayanka ne ma ya tashe ni. Ni ba wanda yake kusa da ni. Haba, haba kai kuwa. Don Allah ɗan ji muryanka in ji sanyi ma, kai kullum sai ka ɗan yi wani abu kamar na tashin hankali. Ai missing naka, yaushe za ka dawo? Ah, nan da sati? To shikenan. Allah ya kai mu. To shikenan, sai na ji ka. Ina missing ɗinka.
Wai.
Kai. Ni da ka bar shi ka kwana wallahi, ni ban so tafiyan ka yanzu ba, ka ɗan kwana mana kai kuwa.
Allah ya kiyaye.
Ba fa yanzu zai dawo gidan nan ba.
Ai ko shekara guda zai, wallahi ba zan iya kwana ba wallahi.
A'a, haba kai kuwa, ni gaskiya ban ji daɗin tafiyar ka ba.
A'a. Tab.
Mutumin da ba yanzu zai dawo ba.
Kuti Baby, haka kike?
Ka bi ka ɗaga hankalinka. Ni
Ai gwara da je gun su dan tani mai shayi in zauna zama na yanzu fa dole na je na nemi ruwan ɗumi. Wallahi duk inda ruwan
Mutumin da kana ga wai ya bi wai 'yan siyasan nan, wai menene ma?
To ko ma ba zai biye bi. A wannan ya cancanta bakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, a miƙe tsaye. Tashi, tashi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ladidi. Shi sa.
Me gida, me yasa baka gaya min za ka dawo ba?
Tashi tsaye mana munafuka. Tashi tsaye.
Inna lillahi wa inna
Ke. Ba wani salati, duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma daɗinta da na shigo na garkame gidana na sa mai ki. Bawan Allah.
Eh?
Da kamalanka da mutuncinka ka shigo har tirakata. Bayan ka gama iskancin ma ka fito ƙofar ɗakina. Kai ta bayani hanya uwa gosulo.
Kana ji? Ranka ya daɗe.
Tashi tsaye mana munafukan banza, munafukan gobe.
A ranka ya daɗe, dan Allah dan Allah kai haƙuri. Da farko dai wanki na zo karɓa wanki. Kin aje kan To.
Haka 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 ne. In baka? In ɗauko maka?
Ke, wallahi kina shiga ɗakin nan sai dai gunduwa gunduwa da ke.
Ta ce in na je na sa mata sabulu dan Kamaru.
Eh.
Zai fi fita wallahi.
To.
Mai gida, sabon wanki ya zo ɗauko mana na kayan mu da
Tashi tsaye wanda tsugun ne zaki. Aikin nuna min halinki. Ina ƙoƙarin rufa ma kan ma asiri. Ni ne kwanan hanya, ni ne kwanan mota. Duk dan tallafa miki. Shinkafa ta ƙare, in turo shinkafa. Taliya ta ƙare, in turo taliya. Ashe katon banza nake ciyarwa yake ciye min
Ba mu yi komai ba ko?
Ba abin da muka yi wallahi.
Kunne na faɗa ji kana cewa
Hira ce irin ta gidan rediyo wallahi. Ai in kana hira irin da kasan inda ranka haka nake ni a majalisar mu mata gurin mai shayi. An min shaida da zabiya uban zance. In ina zance wallahi tallahi ka ɗauka da gaske ne wallahi tallahi. In ina zance wallahi ka ɗauka da gaske ne wallahi.
Gaskiya ne. Dama kwanakin baya ka ji ofisa Jamilu ya cafke wasu kwartaye. Yadda aka rinka yi musu gunduwa gunduwa da abarsu aka gasa masa.
Ai ni mai wanki ne.
To ni daɗin ta dama ka san matafi yana dawowa da yunwa. Wallahi zan yi tsire, zan yi soyayye. Billahi lazi. Allah sa masu taushi ne.
Su me ke.
Wailayen naka.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri, wallahi tallahi ni ko masu gaudi ne wallahi da ni.
Eh, ai wannan kuma in aka tafasa su soyuwa za su.
Ka san Allah, ka san Annabi, zancen da ka ji ɗazu wallahi ni zabiya ne uban zance. Ka san surutu na kuwa?
Ba labari kake ba
In na zauna
Ke Ke, ban zo kanki ba.
ba.
Ban zo kanki ba. Dama ban yarda da ke ba. Wallahi duk inda nake bacci hankali na akan ki yake.
Ban Allah.
Ke man shiru mana.
Ba
Tashi tsaye.
Inna ilaihi
Tashi tsaye.
Ban Allah, in ka ne wa Allah, ka ne wa Annabi, kamar bin 'ya'yan goro na suruta wallahi tallahi.
Ke.
Akwai matsala wallahi. Na yi wani abu.
Ke marigayiya. Tashi mana ki haɗa ido da ni ma.
Mai gida, kaga abin da ka ja mu.
Ba abin da ne wallahi. Ba abin da ne.
Gaskiya ne, yanzu nan na tunani ashe Alhaji Bello gaskiya ya gaya mutu. Yace yarinyar nan ko makarantar dare ta je taliya take wa yara.
Eh?
Na ƙi ji na zo na yi aure ki. Ina ganin cewa mutum in ya aikata laifi ya daɗe yana tuba. Ashe har yanzu baki tuba ba. Kin zama matar aure. Kin zama gaki duk inda kike sai in narko hijabi in rinka ki rinka yawo da likafi. Ashe mutuniyar banza ce ki. To dama ba wai abin da nake son gaya miki cewa zan yi ina hanya na kusa karasowa, amma kika tsaya kika ki saurara ta. Na ga dama ba damuwa kika yi da ina nan ba na nan ba. Ko?
Ba haka bane mai gida, ka yi haƙuri mana, ka fahimce ni.
Eh, zan zo.
Mutumin nan wanki ya zo ansa ko?
Wanki ka zo karɓa?
Wanki ko?
Wanki ne ko?
Wanki ne.
To alhamdulillah. Da nan ki zauna ki. Da nan ki zauna. Kai zo kai. Da nan. Kai kuma bawan Allah. Ga ka a fuska kamun. Ga ka da ganin ka. Wallahi turare na ma ya goga.
Wallahi wallahi.
La ilaha illallah.
Da kanshi na nazo wallahi.
Awo, kwarto mai kanshi kenan.
Wallahi da kanshi.
Baje ciki, amma shayi.
Eh wallahi tallahi ni fa da shayi na nazo gidan nan wallahi.
Wallahi dama wadda shayin ta kai shekara nawa?
Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri.
Za ta yi ganda aiko.
Ba ce ba fa dan gama taushi ne dai.
Za ta yi ganda aiko.
Wallahi tallahi na gaya ma masu taushi ne, babu abin da za su yi wallahi.
Ok, to mu je ko dan tayi, a na haɗa ta da ɗan tayi, mu je ciki.
La ha'ila illallah. Wai wallahi la. La ilaha illallah wai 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 wayo wayo.
Wallahi na gaji da dukan ka, ban ma san me zan ma ba. Ka ce wanki kake yi aiko?
Wanki nake wallahi.
To ka iya wankin kafet? Shi ma akwai kafet ɗin nan ɗaki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi baka da kuma.
Ni sai dai ka fito da shi dan Allah.
Wallahi baka da kuma.
Ya haƙuri dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri.
Ke, riƙe wannan tashi. Tashi.
Mai gida.
Rike nan. Ke kika san inda kike cafkowa, cafko ki yanko min abin nan.
Mai gida, ka rufa min asiri
Dan girman Allah dan Allah. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri.
Na ce ki cafko ki yanke abin nan.
Rufa min asiri mai gida.
Ki cafko ki yanke.
Dan Allah.
Na shiga uku.